Masu saurare, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa cikin labaran Prime Time News tare da ni, Salisu Hamisu Ali. Farko, muhimman kanunsu. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tafi ƙasar Amurka domin ƙaro karatu. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU na shirin tsunduma yajin aiki. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tafi Amurka domin halartar wani kwas kan harkokin mulki. Wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai Muhammad Garba ya fitar ranar Talata ta ce kwas ɗin na mako ɗaya ne mai taken Authentic Leadership Development Program, wanda sashen kasuwanci na Jami'ar Harvard ya shirya. Sanarwar ta ce gwamnan ya miƙa mulki ga mataimakinsa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda zai yi aiki a matsayin muƙaddashin gwamnan jihar Kano. A nan kuma, gwamnatin jihar Kano ta ce nan ba da jimawa za ta fara kama mabarata manya da yara da ke gararan ba a faɗin jihar nan. Gwamnatin ta bayyana hakan ne ta bakin shugaban hukumar hana barace-barace ta jihar Kano, Shak Bakari Mika'il, tana mai cewa dukkan yaran da aka kama hukuncinsu zai rataye ne akan iyayensu. Sanarwar ta ce akwai tarar kuɗi kamar yadda dokar hana bara ta shekarar 2013 ta tanada. Sai dai wasu daga cikin mazauna jihar na bayyana mabambantan ra'ayi kan tasirin dokar. Biyo bayan ƙarewar wa'adin kwanaki 21 da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta ba gwamnatin tarayya, ƙungiyar na shirin tsunduma yajin aiki. Shugaban ƙungiyar ASUU ta ƙasa, Farfesa Emmanuel ne ya ce ƙungiyar za ta sanar da matakin da za ta ɗauka daga yanzu zuwa kowane lokaci. Shugaban ƙungiyar ya ce shugabannin ƙungiyar na rassanta za su fara tattaunawa domin cimma matsaya. Ƙungiyar ta ce gwamnatin tarayya ta gaza aiwatar da yarjejeniyar da suka cimma a baya. A nan kuma, 'yan bindiga sun ƙone mutane ƙurmus a jihar Sokoto. Lamarin wanda ya faru daga safiyar ranar Talata, inda 'yan ta'adda suka tare hanya a garin Gidan Bawa tare da ƙone motar matafiya wacce ta ke cike da mutane. Kakakin rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Sokoto ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce adadin waɗanda suka rasa rayukansu sakamakon harin ya kai mutum 17. Sai dai wata majiya a ƙaramar hukumar ta Sabon Birni ta ce adadin waɗanda suka rasa ransu ya zarce hakan. Daga ƙasashen ƙetare kuma, shugaban Nijar Muhammad Bazoum ya isa birnin New York na Amurka a wata ziyarar aiki. Fadar shugaban Nijar ta ce shugaban zai gana da jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya a yayin ziyarar. A yau Laraba, Mr. Bazoum zai gana da Mahmud Ba, shugaban kamfanin MCC. Sannan zai gana da sashen lafiyar iyali da sashen harkokin mata na Majalisar Ɗinkin Duniya. Kazalika zai tattauna da shugaban Estonia. To, ƙarshen labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Haris Muhammad Kawu, ni Salisu Hamisu Ali nake cewa a cigaba da kasancewa da Prime Time News.